A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, shekara da shekaru dattijai ko kuma mutane masu yawan shekaru su ne suka mamaye harkokin siyasa da shugabanci a ƙasashen Afirka. Shin me ke hana matasa shiga siyasa da sha'anin shugabanci a nahiyar? Mun tattauna da wani masanin al'amura a Najeriya. Rashin manufofin da suka dace da kuma tsadar kuɗin takara suna daga cikin ƙalubalen da matasa a Najeriya ke fuskanta a game da shiga siyasa da shugabanci. Muna ɗauke da rahoto a kai. Sannan mun leƙa Afirka ta Kudu, inda nan ma rashin samun isasshen wakilci a siyasa ya zaburar da matasan ƙasar shiga fagen siyasa gabanin babban zaɓen da ke tafe. Mun haɗu da Irfan Mangera, wani fitaccen mai fafutuka da yake takarar ɗan majalisa. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba batun shigar matasa harkokin siyasa da shugabanci ne a Afirka. Shekara da shekaru dattijai ko kuma mutane masu yawan shekaru su ne suka mamaye harkokin siyasa da shugabanci a ƙasashen Afirka. Hakan yana sa matasa su ji ba su da sha'awar shiga a dama da su. Domin sanin ƙalubalen shigar matasa harkokin shugabanci da kuma sauyin da za su iya kawowa, mun tattauna da Farfesa Ahmad Adamu, wani masanin tattalin arziki a Najeriya. Najeriya ce ƙasar da ta fi kowacce yawan matasa a duniya, inda kashi 70 cikin ɗari na mutanen ƙasar, kimanin miliyan 207, matasa ne, kamar yadda bayanan kundin Worldometer suka nuna. Sai dai shekaru da dama ba a samun matasa sosai a cikin al'amuran siyasar ƙasar saboda dalilai da suka hada da rashin manufofin da suka dace da kuma tsadar kuɗin takara. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Fitaccen ɗan siyasa Jeffrey Ntochukwu Nwokolo shi ne shugaban ɓangaren matasa na jam'iyyarsa ta PDP a mahaifarsa ta Ngwo Oba a kudu maso gabashin Najeriya. Lauyan mai shekara 29 a duniya ya ce wannan matsayi ya share fage ga burinsa na tsayawa takara a majalisar dokoki a zaɓe mai zuwa.
No, so at this time I've not contested election.
A wannan karon ban tsaya takara ba, kuma da gangan ne. Don haka na yi imani rayuwata wani darasi ce, kuma a gare ni akwai tafarki da nake bi. Amma na yi imani da cewa zaɓe mai zuwa zan kasance cikin masu takarar zaɓe.
Amma kuma akwai ƙalubale da dama.
From 1999
Daga 1989 har izuwa yau, garina da ke da sama da ƙauyuka 21 bai taɓa samar da kwamishina a jihar ba. An yi watsi da garina, duk a muƙaman majalisu, da na majalisar wakilai da na majalisar dattawa. Da gaske ba a ba mu kujeru a cikin ba, don haka da kaina na yanke shawarar ci gaba da wannan fafutuka.
Nwokolo na fatan samun nasara, amma wakilcin matasa a kujerun zaɓen Najeriya yana da ƙaranci, duk da yawan matasa da ƙasar ke da shi. A bara, matasa sun sami ƙasa da kashi 4 cikin ɗari na muƙamai 160 na majalisar wakilai, wato ƙarin kashi ɗaya idan aka kwatanta da zaɓen da ya gabata a shekarar 2019. Yawan tsadar zaɓe, bambance-bambancen rukunin mutane da rashin sha'awa na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wakilcin matasa ya yi ƙaranci.
The cost of nomination forms have continued to increase. Even the parties that are supposed
Kuɗaɗen takardun tsayawa takara suna ci gaba da ƙaruwa, na kasa gane dalilin haka. Hatta jam'iyyun da ya kamata su zama na jama'a suna sayar da takardun fom ɗinsu a naira miliyan 20, miliyan 30. Ban san abin da zan ce ba, yunƙurin magance matsalolin ma abin dariya ne.
A cikin shekarar 2018, Najeriya ta zartar da wata doka wacce ta sassauta wasu tsauraran dokoki kan shekarun da ake buƙata don tsayawa takara don a samu ƙarin matasa su shiga. Amma bayan shekaru ba a samu wani ci gaban kirki ba, a cewar Olaniyan Sanusi, Jami'in tsare-tsare a wata ƙungiya mai zaman kanta, Yiga Africa, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya da ke fafutukar kafa dokar.
Despite the Not Too Young to Run Act, which came into law, there are still challenges for young
Duk da dokar nan ta Not Too Young to Run wacce aka kafa, har yanzu akwai ƙalubale ga matasa wajen aiwatar da dokar da kuma cin gajiyar wannan sauyi ga kundin tsarin mulki. Muna da jerin shirye-shiryen da aka yi niyya don shirya matasa waɗanda suka nuna sha'awarsu don tsayawa takara a mukaman siyasa, kuma yana da muhimmanci don haɓaka ƙarfinsu wajen gudanar da yaƙin neman zaɓen da ya shafi abubuwan da suka addabi al'umma.
Sai dai a watan Fabrairun wannan shekara, ƙungiyoyin farar hula da shugabannin matasa daga jam'iyyun siyasa daban-daban sun yi taro a Abuja, inda suka buƙaci a saka kashi 35 cikin ɗari na matasa a muƙaman da ake zaɓa da waɗanda ake naɗawa. Sun kuma ba da shawarar a ɗaukewa matasa masu son tsayawa takara biyan kuɗaɗe. Amma a yanzu haka, matasa da yawa za su yi gwagwarmaya wajen samun tagomashin fafatawa da tsarin da suka ce yana baiwa tsofaffi dama.
A Afirka ta Kudu, rashin samun isasshen wakilci a siyasa da kuma yadda aka samu ƙarin yawan masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen da ke tafe sun zaburar da matasan ƙasar shiga fagen siyasa. Mun haɗu da Irfan Mangera, wani fitaccen mai fafutuka da yake takarar ɗan majalisa a lardin Gauteng. Ihsan Ahafiji na ɗauke da rahoton daga Johannesburg.
Mangera mai shekaru 27 ba a haife shi ba a lokacin da Afirka ta Kudu ta gudanar da zaɓen dimokuraɗiyya na farko bayan zamanin nuna wariyar launin fata shekaru 30 da suka wuce kenan a wannan watan. Ya yi imanin cewa ya kamata matasa su shiga harkar siyasa su kuma tsaya takara don su kawo sauyi a ƙasarsu.
Lots of young people are
Matasa da yawa sun rikide kuma suna gani kamar tsarin bai yi musu adalci ba. Kuma gaskiya ne, saboda za ka ga majalisa cike da tsofaffi, za ka ga babu wakilcin matasa a shugabancin ƙasar, sai ka ji kamar ba a yi da kai. Don haka abu ne mai wahala.
Mangera ya fara aikinsa a matsayin matashi ɗan gwagwarmaya kuma mai ayyukan tsara al'umma. Ya taimaka wajen kafa haɗakar ƙungiyar matasa ta ƙasa, wato matasa masu fafutuka da suka mai da hankali akan sauyin yanayi, yaƙi da wariyar launin fata, yin ayyuka da kuma shirye-shiryen gina dimokuraɗiyya. Mangera ya shiga siyasa kwanan nan ta hanyar kafa sabuwar jam'iyya mai suna Rise Mzansi. Jam'iyya ce mai ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasa kuma tana ƙarfafa matasa a kan su nemi muƙaman shugabanci. Bisa ga wani bincike da ƙungiyar sa ido kan majalisar dokoki ta yi, mutane masu shekaru tsakanin 15 zuwa 34 su ne kaso 63 cikin ɗari na al'umma Afirka ta Kudu, amma duk da haka kashi 9 cikin ɗari kacal ne ke riƙe da kujeru a majalisar dokokin ƙasar. Kusan galibi shekarun 'yan majalisar da a halin yanzu ke riƙe da kujeru a majalisar shine 59. Ana ci gaba da neman ƙarin wakilcin matasa a fagen siyasar Afirka ta Kudu gabanin babban zaɓen da za a yi ranar 29 ga watan Mayu.
This journey I've been on has showed me that the system has to change to create more
Wannan gwagwarmaya da nake yi ta nuna mani cewa dole ne tsarin ya canza don samar da ƙarin wakilci. Ya kamata matasa mu ɗauki batun da muhimmanci. Da zarar muka yi haka, za mu ga cewa za mu iya taimaka ma juna, za mu iya samun ƙarfin zaɓar wasunmu a muƙaman shugabanci.
Duk da shekaru 30 na mulkin dimokuraɗiyya, matasan Afirka ta Kudu sun nuna rashin jin daɗinsu a kan ƙaruwar rashin aikin yi da matasan ƙasar ke fuskanta. Bisa ga bayanan gwamnati, yawan marasa aikin yi ya kai kashi 36 cikin ɗari a ƙarshen shekarar 2023. A wannan lokacin, rashin aikin yi ga matasa masu shekaru tsakanin 15 zuwa 34 ya ƙaru zuwa kashi 44 cikin ɗari. Duk da cewa hukumar zaɓe ta fara ƙoƙarin neman ƙarin matasa su yi rajistar zaɓe, alƙaluman baya-baya sun nuna cewa kusan mutane miliyan 14 ne ba su yi rajista ba, waɗanda akasarinsu matasa ne. Matasa 'yan siyasa kamar Mangera sun yi imanin cewa matasa na buƙatar kawo sauyi a tsarin siyasar Afirka ta Kudu.
We need to make sure we contest the arena.
Akwai buƙatar mu nemi takara a fagen siyasa. Ba za mu iya yin gwagwarmaya daga waje ba. Dole ne mu kasance masu jagorantar canji daga ciki. Mun daɗe muna ƙorafi daga waje, muna fatan 'yan siyasa za su canza.
Yayin da zaɓen ke ƙara ƙaratowa, Mangera da sabuwar jam'iyyarsa za su fuskanci ƙalubale yayin da suke ƙoƙarin fafatawa da tsofaffin 'yan siyasa da kuma jam'iyyun siyasa da suka daɗe kamar African National Congress da Democratic Alliance.
Yanzu bari mu je ga tattaunawar da muka yi da Farfesa Ahmad Adamu, wani masanin tattalin arziki a Najeriya. Inda muka fara da tambayar shi ko waɗanne abubuwa ne suke kawo wa matasa tarnaƙi a game da shiga siyasa da shugabanci a Afirka.
To, da farko dai ita akwai tsadar siyasa. Wato in kai la'akari da yadda ake gudanar da siyasa tun a matakin sayan fom, a zo matakin da ake yin primary election, da kuɗaɗen da ake ba su delegate, da tsadar ita siyasa, da kuma ganin cewa mu a Afirka ba mu da wannan al'ada na cewa mutum ya fito takara a mishi karo-karo, masu naira 1, masu naira 2 su haɗa su taimaka ma ɗan takarar da suke so. So a Afirka ba mu da irin wannan al'ada ɗin. In kai la'akari da misali kamar a Turai, kamar a America, mun ga ɗan takara irin su Barack Obama da mutane suka tara musu kuɗi taro sisi har aka kai shi aka tara mishi kuɗin da zai takarar shugaban ƙasa. So ya kasance ga tamu ta yi tsada, sai aka bar ma siyasar ga 'yan takara su kaɗai. Sai kasance siyasar ta zama sana'a ce ta masu kuɗi. In kana da kuɗi za ka yi siyasa kuma za a iya zaɓen ka. Sai kasance mafi yawancin shugabanninmu mutane ne masu kuɗi, ba dole ba ne ba kuma masu cancanta ne. Sai ya kasance kuma jam'iyyu da za a iya zaɓa sun taƙaita, ma'ana ba su da yawa. In ka ce don baka da kuɗi bari ka je ka zaɓi wata jam'iyya ƙarama wanda ba za ka kashe kuɗi ba, to ba za a iya zaɓen ka a cikin jam'iyyar da ba a san da ita ba. Musamman ma misali in ka ɗauki misali a Najeriya, akwai jam'iyyu wanda bai wuci uku zuwa huɗu ba wanda a ce wanda ake sa ran ma za su iya cin zaɓe, wa'innan jam'iyyun ne. To ya kasance su kuma jam'iyyun nan akwai masu wannan jam'iyyun, kuma akwai wanda suke amfani da kuɗi domin su saye wannan jam'iyyun. So ya kasance matasa su kuma ba su da kuɗin da za su iya yin takara da irin waɗannan mutanen wanda sun kafa jam'iyya, sun biya kuɗin jam'iyya, su ke riƙe da jam'iyya da kuɗinsu, su ke biyan delegate da exco na party kuɗin jam'iyya. So kai ka zo ka ce saboda ka cancanta, saboda kai matashi ne, ka ce za ka yi takara da su, to zai yi mutane wahala. So kuma sai ya kasance ita siyasan ana yin ta ne ba wai ma don kawo ci gaba ba, ba wai don manufa ba. Babban ƙalubalen da ya sa ma 'yan matasa aka bar su a baya, saɓanin yadda muke gani a nahiyar Turai da wasu ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga a wasu ƙasashen za ka ga matasa ne shugabanninsu. In kai la'akari misali kamar ƙasar Canada, za ka ga matashi ne. In ka kalli Faransa, za ka ga matashi ne. In ka kalli abin nan na Turai, Birtaniya, ƙasashe da dama, wato an alaƙanta ma ci gaba da shekarun masu shugabanci. Idan aka samu matasa, to an fi sa ran ma a samu ci gaba, saboda matasa suna da basira, suna da dabara, kuma suna so su yi abin da za a ce Allah san barka, saboda suna ganin cewa suna da rayuwa a gaba, domin duk abin da suka yi zai bi su. So ba a yin siyasa ne domin wata aƙida, ana yin ta ne domin wane ya ce ya fi wane, ko kuma don kuɗin da ake da shi a cikin ita siyasan. To shi sa ma har ake babakere, sai ga matasan ma da suka cancanta su ma ana hana su damammaki, ko da ko an san cewa sun cancanta. Sai ya kasance kuma mu matasa mu ma muna da namu matsalan. Sai ka ga cewa matashi idan ya tashi shiga siyasa, maimakon ya fara inganta kansa, ya haɓaka wato cancantansa, sai ya fara cewa shi siyasa zai shiga. Sai ka ga matashi ƙila ma ko university bai ida gamawa ba, zai ce ya fara takarar kansila, takarar ciyaman. Wato mu matasa kafin ma mu fito siyasan, Kamata ya mu shirya kanmu, mu je mu yi ilimi, mu san ma meye siyasa, wani dalili ne ya kamata ma mu shiga siyasa, ba wai kawai ka shiga siyasa wai dan ko dan a girmama ka ko a ce kai wane ne ko don kuɗin da ke cikin wannan siyasa ɗin.
Za mu sake komawa ga Farfesa Ahmad Adamu gaba a cikin shirin. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. 'Yar majalisar dokoki mafi ƙarancin shekaru a Malawi, Phineas Magonjo, ta shiga gaba wajen yaƙi da ƙalubalen da ke hana matasa shiga harkokin siyasa. 'Yar majalisar mai shekara 24 ta ce matasa suna fuskantar manyan ƙalubale idan suka so tsayawa takara, duk da cewa matasa su suka fi yawa a ƙasar. Ga rahoton Chimwemwe Padata daga Lilongwe, Malawi.
Phineas Magonjwa ta zama 'yar majalisar dokoki mafi ƙarancin shekaru a Malawi bayan ta lashe zaɓen kujerar ta majalisar a zaɓen 2019. A yanzu tana da shekaru 28 kuma tana da sako ga matasa masu neman shiga siyasa.
Lokaci ya yi da za mu yi yaƙi don neman waɗannan muƙaman. Za mu iya kaiwa ga waɗannan muƙaman. Ko kai daga jam'iyyar Democratic Progressive Party (DPP) kake, ko kuma kana daga Malawi Congress Party (MCP), duk jam'iyyar da ka ga ta dace. Ku shiga don neman manyan muƙamai, domin Senegal ta nuna mana cewa duk wani matsayi da matasa ke so za su iya samu.
Mayamiko Kambewa mai shekaru 35 matashi ne mai fafutukar neman kujerar majalisar dokoki a zaɓen 2025 mai zuwa. Ya ce matsalar kuɗi ita ce koma baya mafi girma.
Mutane suna tsammanin samun abubuwa da yawa daga 'yan siyasa a Malawi. Duk lokacin da suka ga ɗan siyasa, suna tsammanin za ka ba su kuɗi. To wannan ce matsalar da muke fama da ita a matsayin matasa, domin ba mu da isassun kuɗin da za mu ba jama'a ko kuma saya wa jama'a kaya. Suna son ganin kuna ba su aƙalla wani abu ko wani tsabar kuɗi. Babban ƙalubale ne da muke da shi a matsayinmu na matasa 'yan siyasa.
Ƙungiyar matasan 'yan siyasa ta Malawi tana fafutukar ƙaruwar shigar matasa a cikin siyasa. Ta daɗe tana fafutukar ganin a rage kuɗaɗen takara ga matasa masu neman tsayawa takara a zaɓen 2025.
Muna neman buƙatar a rage yawan kuɗaɗen tsayawa takarar kansiloli da 'yan majalisa da za su tsaya takara a 2025, ta yadda za su rage kashi 50 cikin 100. Kamar yadda yake a yanzu, wanda yake yanzu kashi 75 ne cikin 100 ga duk wanda yake takara ƙasa da shekaru 35.
Wani mai sharhi kan harkokin siyasa, Victor Chifoya, ya kalubalanci matasa da su kasance masu zage damtse domin ƙara samun wakilci a harkokin siyasa.
Yawancin matasa suna ganin nauyi ne da kuma haki da ya rataya a kan dattawan 'yan siyasa su baiwa 'yan siyasa. A'a, ba haka lamarin yake ba. Jama'a da kansu na buƙatar su tashi tsaye domin ɗaukar waɗannan makamai.
Shirin ƙarfafa matasa na ƙasar Malawi yana ba da shawarar samar da kashi 30 cikin 100 na wakilcin matasa a tsarin mulki. Ministan matasa Uchizi Mkandawire ya amince akwai ƙalubale wajen cimma wannan manufa.
So it has been more of Lamarin ya fi shafuwar batun jinsi fiye da batun matasa. Don haka yanzu muna canzawa daga wannan lamari don fara sanya ƙarin matasa a maimakon mai da hankali kan batun jinsi.
More, start talking about the youth more other than just looking at the gender issue.
Wurare masu nisa irin waɗannan nan ba da jimawa ba za su zama fagen yaƙin neman zaɓe na masu son tsayawa takara a babban zaɓe na 2025. Waɗannan wuraren, duk da haka, ana ganin suna da wuyar isa ga matasa 'yan takara da akasari ke fama da matsalar kuɗi. A wani ɓangare, matasa suna da fa'ida mai yawa, su ne masu rinjaye a ƙasar, kuma tare da azama wasu daga cikinsu za su samu manyan muƙaman shugabanci.
A ƙasar Zambiya, inda matasa da dama suka yi amannar cewa ba a sauraron su, wata matashiya mai fafutuka ta duƙufa wajen kawo sauyi tare da ba matasa murya. Natasha Mwansa, 'yar shekaru 23, ta samu karɓuwa a zukatan 'yan Zambiya a shekarar 2014, lokacin da ta zo ta biyu a wani shirin talabijin na kwaikwayon zaɓen shugaban ƙasa. Yayin da wasu ke kallon shirin a matsayin nishaɗi, a wurin Natasha tamkar tsani ne na ƙaddamar da fafutukarta ta neman shugabanci. Daga Lusaka ga rahoton Moka Sibuku.
Natasha Mwansa da ta taso rayuwarta a garin Livingstone, wani ɗan ƙaramin birnin masu yawon buɗe ido a ƙasar Zambia, tun tana ƙarama take mafarkin yin amfani da muryarta wajen sauya duniya. Ba da daɗewa ba mafarkinta ya zama gaskiya a lokacin da ta kafa tarihi a matsayin yarinya mafi ƙarancin shekaru da ta gabatar da jawabi a babban taron Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) a shekarar 2014.
When I was 8 years old, I went on this grand adventure just
A lokacin ina da shekaru 8 a duniya, na halarci wannan babban bikin domin kawai in san ainihin abin da nake son yi, ina zan yi tasiri a wannan duniyar, ta yaya zan yi tasiri ga duniya, me zan bari a matsayin abin koyi ga na baya. Don haka na duƙufa da karance-karance da dama, na karanta littattafai iri daban-daban, ƙasidu masu yawa, na kalli hotunan bidiyo da yawa iri daban-daban, na kuma haɗu da mutane irin su Malala Yousafzai, Martin Luther King da Malcolm X. Na yi shauƙin irin yadda waɗannan gwarzayen 'yan fafutukar tabbatar da adalci suka yi amfani da muryoyinsu wajen yin magana da tsayuwa a madadin sauran jama'a. Na yi ma kaina zaton lallai ni ma ina son yin hakan, ko ba haka ba? Na shiga wata ƙungiya da ake kira Media Network on Child Rights and Development, kuma yadda matasa da yaran nan suke bayar da labarai ya ƙayatar da ni matuƙa. Kuma suna yin hakan ne domin taimakawa ga tabbatar da 'yancin yara a al'ummominsu daban-daban. Sai na gaya wa kaina cewa ina son kasancewa a ciki. Ƙoƙarina, makomar kafar sadarwa wani abu ne da nake da gudunmuwar da zan iya badawa a kai, saboda na yi imanin cewa kafar sadarwa na da ƙarfin gaske wajen yaɗa abin da ake faɗi ko karantawa da bayyana ko mu su wane ne a yau, ko ba haka ba?
Makoma kafar sadarwa wani aiki ne da Natasha Mwansa ta ƙaddamar da shi a matsayin wata kafa da take ƙoƙarin janyo hankalin matasa ta kafar sadarwa domin a ji muryoyinsu. A wannan tafiya tata, Natasha ta karɓi kyaututtuka da dama sakamakon ayyukanta na jagoranci da yaɗa manufa. Ta bayyana irin ƙwarewar da ta samu a kan shirin kafar talabijin na ƙaramar shugabar ƙasa da ya taimaka wajen daidaita fannin aikinta.
I realized that it can be quite a lot to do.
Na fahimci cewa akwai abubuwa da al'amura da ake yi da tafiyarwa a matsayin shugaba. A matsayina na matashiya, wannan ilimin ya taimaka wajen daidaita irin tasirin da nake son samu, ko ba haka ba? Na duba na ce, ina son zama wadda za ta kau da wannan wahalar. Ina son kasancewa wadda za ta yi magana da kuma maganganun da za a yi ko za a gabatar, amma kuma wadda za ta aiwatar da manufofi da ganin tabbatuwarsu. Ina da burin siyasa? A yanzu dai zan iya cewa ministan lafiya ko wani abu makamancin haka ko ministar fasaha, wani abu kamar haka dai.
Da dama waɗanda ke tare da Natasha na mara mata baya kan abin da take buri da jajircewarta ga shugabanci.
Passion and determination.
Game da burinta da kuma jajircewarta da ya samo tun da daɗewa a baya.
Tun tana 'yar shekara 7 kacal a duniya, tun a lokacin muka fara lura da irin wannan alamu na ƙarfin tsaya ma gaskiyarta.
Mutum ce ita mai ƙarfin hali wadda ba ta fargabar bayyana ra'ayinta da manufofinta, kuma a tsaye take.
One of the worst diseases.
Cuta mafi muni ita ce ka ƙi yin komi. A ƙarshe dai kowa na da rawar da zai taka, kuma dole ne mu gane irin rawar da za mu taka kuma mu yi ta yadda ya dace.
A ƙoƙarin samun ainihin ƙididdigar yawan matasa 'yan siyasa a Zambiya, Muryar Amurka ta tuntuɓi cibiyar matasan shugabanni a Afirka, wato Center for Young Leaders in Africa. To sai dai ya zuwa yanzu ba a dace ba. Natasha na da burin cewa idan aka samu ƙarin matasa a Zambiya da suka rungumi sha'anin shugabanci da yaɗa manufofi, ƙasar za ta samu ci gaba da makoma mai kyau.
Yanzu kuma bari mu sake komawa ga tattaunawarmu da Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arziki a Najeriya. Shin ta yaya za a ƙarfafa shigar matasa harkokin siyasa da shugabanci a Afirka? Ga abin da yake cewa.
Na farko dai shine jam'iyyu su tsaftace yadda ake yin, wato ma'ana primary election. Za a iya cewa maimakon a ce delegate su yi zaɓe, za a iya cewa yanzu kowa da kowa 'yan party members su zo su yi zaɓe wa suke so ya tsaya musu takara. Abu na biyu kuma, in har za a tsaya a yi delegate ɗin, su ma delegate ɗin a sa musu cancanta. A ce kai ba za ka zama delegate ba sai kana da digiri ko kana da masters, kuma kuɗin shiganka ya kai wani mataki ta yadda ƙaramin kuɗi ba zai kauda ma tunani ba ka yi abin da bai dace ba. Sannan ya kamata a kawo tsarin da ko da mutum bai da kuɗi zai iya cin zaɓe. A kawo tsarin da za a ce kowa zai iya zaɓe, amma ba zaɓen kowa ba ne ba zai iya yin tasiri. A kawo wasu mutane da ake ce ma wato election representative, wanda za su ringa zaɓe a madadin mutane a kowane ward, a zaɓi adalan mutane, amintattun mutane da za a ba su amana, da za su je su yi zaɓe a madadin mutanen wannan gunduman nasu. Wanda wannan mutanen su kuma suna da cancantan da ake kyautata za su yi adalci, kuma za su yi rantsuwa da Alƙur'ani, za su yi rantsuwa da duk littafin da suka yarda da shi a gaban bainar al'umma, a rantsar da su cewa su za su yi zaɓe akan adalci, cewa idan har suka yi anshi kuɗin ɗan takara ko kuma suka yi abin da ba daidai ba, wannan Alƙur'ani da suka rantse ya ci su a gaban al'umma, a rantsar da su. A dinga bibiyansu a tabbatar cewa sun yi adalci, su kirawo wa'annan 'yan takarkarin su musu interview, a tabbatar cewa su fahimci kowanne makasudin shi da manufofin shi, kuma su zo su yi zaɓe based on tunaninsu cewa wane shi ne ya cancanta, kuma sun zaɓe shi, kuma su faɗa ma al'umma cewa ga wanda muka zaɓa a madadinku. Sai ya kasance ga al'umma sun yi zaɓe, sai kuma ga waɗannan ɗaiɗaikun mutane da aka zaɓa, ma'ana electoral representative, su ma sun yi zaɓe. So wanda ya ci zaɓen al'umma daban da wanda zai ci zaɓen waɗannan ɗaiɗaikun mutanen na election representative daban. To a nan waye za a rantsar, waye ne ya ci zaɓe? So yadda za a yi shine za a ba da wato abin da ake ce ma weight kenan, za a ba da fifiko. Idan ka ci ƙuri'un waɗannan ɗaiɗaikun mutane wanda suka fi cancanta, suka san meye shugabanci, to kana da kashi 60% na cin zaɓe. Idan ka ci ƙuri'un al'umma, kana da kashi 40 ne bisa ɗari. So ko da baka da kuɗin za ka sayi mutane, amma za ka iya cin ƙuri'u na waɗannan mutanen da za ka iya ci saboda cancanta ba don kuɗi ba.
Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.